إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 24 ga watan Almuharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 8 miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alfurqan bayan alhaqqi wal butlan, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 30 daidai a cikin wannan littafi. Mala yake cewa: وقد بين سبحانه أن السنة لا تتبدل ولا تتحول في غير موضع. Yace a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa sunnarsa ba ta caccanzawa, ba ta jujjuyawa. Sunnarsa tana nan yadda take, ba ta jujjuya, ba ta caccanzawa. A karatunmu na ƙarshe mun fara bayani akan sunnar Allah, da muka yi magana cewa sunnar Allah ita ce hanyar Allah, al'adar Ubangiji da yake gudanar da ita a cikin bayansa, a cikin halittunsa. Mun ce sunnar Allah iri biyu ce: akwai as-sunanul kauniyya al-ilahiyya, sunanul ilahiyya al-kauniyya, wanda mun yi bayanin su cewa Allah subhanahu wata'ala ya gina halitta akan wani tsari guda ɗaya wanda hakan hasa take tafiya. Tun daga halittar ɗan adam, yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara halittar ɗan adam tun daga wancan lokacin haka har yanzu, wannan tsarin haka yake gudana, babu canji akan wannan tsarin na Ubangiji. Yadda ya halicci sammai da ƙasa da taurari da abubuwan da suke gudana a cikin sama da wanda suke a ƙasa da wanda suke cikin ruwa, duka waɗannan suna tafiya ne kan wata sunna ta Ubangiji. Yadda Ubangiji ya tsara su haka suke tafiya, haka suke gudana. Sannan ɗan adam ba shi da hannu a wajen gudanar da wannan sunna ta Ubangiji, ba shi da wani abu da zai iya yi na ya canza wannan sunna ta Allah. Yadda Ubangiji ya tsara halittar ɗan adam haka za a sa halittarsa. Ɗan adam bai isa ya canza tsarin halittar ɗan adam ba. Yadda ake haihuwarsa da matakan da yake bi wajen haihuwa, haka dai za a yi ta tafiya. Sunnar da Ubangiji ya shimfiɗa masa wajen tafiyar da rayuwarsa da cinsa da shansa da dukkan wani abin da zai yi wanda rayuwarsa za ta tsayu da shi, haka zai tafiya da wannan abubuwan ba tare da ya canza ba. Haka nan abubuwan da suke kewaye da shi da irin yadda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tsara su, tafiyar rana da wata da taurari, haka ɗan adam ya kiyaso haka zai gansu suna tafiya ba tare da ya iya canza su ba. Abinda kawai Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam anan shine ya ba shi dama ta ya fahimci wannan sunna ta Ubangiji. Sunnonin da Ubangiji ya sanya a cikin halittunsa ya hore wa ɗan adam kafofi na ilmantuwa wanda zai iya amfana da abin da yake cikin sama ko ƙasa. وهو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Muka ce sanin kuma abin da ya shafi sunnar Allah alkauniya wani abu ne wanda da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai imani da wanda ba shi da imani, da mutumin kirki da fajiri, duka a nan ɗaya suke. Kowa ba wani abu bane da sai kana da imani kawai zaka gane shi. Gwargwadon yadda kai riko da asbab, Gwargwadon yadda za ka fahimci wannan abu. Wanda ya fi riko da asbab shi zai fi samun gajiyar wannan sunna ta Ubangiji. Saboda haka wanda ya riƙe asbab na ya san irin sirrin da yake cikin halittar sama ko ƙasa ko wasu halittu da suke kewaye ɗan adam, wanda ya fi riƙe asbab ɗin sanin wannan, ya yi amfani da waɗannan kafofi da Ubangiji ya faɗa, waje alalakum sam'a wal absara wal af'idata, to shi zai fi kowa sanin waɗannan abubuwan. So wani abin ba shi da alaƙa da imanin mutum ko rashin imaninsa, ce wanda ya imani zai fi gane, wanda bai imani ba ba zai gane ba. Shi yasa kafiri sai ya fi kowa sanin harkar duniya, domin shi ya fi ba da hankali a kanta. Ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Saboda yadda rayuwar gaba ɗaya suka raja akan duniya, ba sa tunanin lahira, don haka za su fi saninta. Kamar da aka sani, duk sanda mutum ya mayar da hankalinsa akan abu guda, to zai san abin, zai kuma ƙware a cikinsa. To sunna ta biyu ita ce as-sunan al-ilahiyya al-ijtima'iyya, sunna ta Ubangiji da take da alaƙa da wato zamantakewar ɗan adam da rayuwarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara sunna ta tafiyar da rayuwar ɗan adam, sawa'un shi kaɗai ko kuma tare da wasu, mutum ɗaya ne ko al'umma ce. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wasu asbab waɗanda a ta hanyar su ake samun wato jin daɗi na rayuwar duniya ko kuma jin daɗi na lahira, abinda ake cewa sa'ada. Sa'ada wato mutum ya yi rayuwa mai kyau a duniya. In ka ce sa'ada, ba ana nufin ka samu dukiya ba ko ka samu mulki ko ka yi rayuwar ta more a duniya, ba wannan ake nufi ba. Rayuwa ta kwanciyar hankali, ta samun nutsuwa da sanin ya kamata, da sanin madafa, da sanin inda ka nufa. Sannan da abin da ya shanganci samun yardar Ubangiji subhanahu wata'ala ko kuma rashin samun yardar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya asbab a nan, wanda suka yi riko da waɗannan asbab ɗin su za su samu wannan nutsuwa da kwanciyar hankali da dacewa a rayuwarsu ta duniya. Wanda ba su yi riko da waɗannan asbab ɗin ba, to ba za su samu ba. To wannan ita ma sunna ce ta Ubangiji, sunna ce ta Ubangiji wadda a ƙarƙashinta Ubangiji yakan yarda da bawansa ko yarda da al'umma. A ƙarƙashin wannan sunna yakan yi fushi da bawansa ko ya yi fushi da al'umma. A ƙarƙashin biyayya ga wannan sunna da miƙa wuya gare ta, Ubangiji subhanahu wata'ala yakan tsirar da al'umma gwargwadon bijire mata da ainihin watsi da ita, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan iya halakar da al'umma. Wannan ita ma sunna ce ta Ubangiji. Ita bambancinta da waccan, ita waccan kamar yadda muka ce ba ta da alaƙa da imaninka ko rashin imaninka, wannan kuma ita ce take da alaƙa da imani ko rashin imani. Yayin da mutum ya zama mumini na ƙwarai, to ya samu yardar Allah kuma ya samu irin abin da Ubangiji subhanahu wataala yawa muminai alkawarin sa a nan duniya, da wanda kuma zai musu tagomashi da shi a lahira, gwargwadon yadda suka yi biyayya ga wannan sunnar tashi ta shari'a ta dokoki. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan so bawa a dalilin haka ko ya kishi. Ya halakar da wasu al'ummomi saboda saba ma wannan sunnar tashi. To wannan sunna ita ma ba ta canzawa, ita ma ba ta canzawa. Wanda duk ya bi Allah to zai ga abu mai kyau, zai ga kyakkyawa a rayuwarsa ta duniya, zai kuma ga kyakkyawa a lahira. Wannan ba zai canza ba. Wanda ya ƙi bin Allah, ya saba wa Allah, ba zai ga da kyau ba a duniya, kuma lahirarsa ba za ta yi kyau ba. Wannan ma ba zai canza ba. Kaga wannan sunna ce ita ma wadda take la ta tabaddal wala ta taghayyar. To waɗannan sunnoni, wannan sunna ta biyu ita ce Ibnu Taymiyyah anan yake magana akan ta, ita ce ta'arifin ta anan yake cewa wa qad bayyana Allah subhanahu anna sunnata la tatabaddalu wa la tatahawwalu fi ghairi mawdi'in. A wurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa cin sunnarsa ba ta canzawa, ba ta wato sake kamanni, tana nan yadda take. Was sunnatu hiya al'adatu allati tatadammanu an yaf'ala fi ath-thani mithla ma fa'ala bi nadhirihi al-awwali. Wannan ita ce ta'rifin as-sunna din, as-sunna al-ilahiyya. Sunna al-ilahiyya ita ce al'ada, wato al'ada ta Allah subhanahu wata'ala.
Allati tatadammanu, al'adar nan da ta ƙunshi an ya fa'ala, wato Ubangiji ya aikata fi thani mithla ma fa'ala bi nadhirihi al-awwali, yayi wa na biyu abin da yayi wa na farko irinsa. Wato abin da wani yayi, Ubangiji ya masa wani sakamako, ko mai kyau ko mara kyau. Idan na biyu ya zo ya yi irin abin da na farko ya yi, shi ma Allah zai masa irin wannan sakamakon, mai kyau ne ko mara kyau ne. Wanda ita ce sunnar da ba ta canzawa. Saboda haka ake gaya wa shi na biyu ya yi la'akari da abin da ya faru da na farko, saboda in ya yi abin da na farkon ya yi, to shi ma irin sakamakon da na farkon ya samu shi zai samu. Shi ne ake cewa a yi la'akari, a yi lura. Shi ne wali haza amara subhanahu bil i'tibar. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi kira da cewa a yi lura, a yi aiki da lura. Wannan lurar shi ne kai na biyu, kai daga su daga baya, ka tsaya ka lura da abin da ya faru wanda ya gabace ka, me ya faru gare shi. Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin bayar da labarinsu, wato bayar da labarin annabawa, Allah ce akwai abin lura ga masu hankali. Allah subhanahu wata'ala ya cika alƙur'ani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe da labarurruka na annabawa da mutanensu, labarurrukan annabawa da wanda suka yi imani da su da kuma waɗanda suka kafirce musu, da abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabawan nan da muminai wanda suka yi imani da su, da abin da Allah ya yi wa kafiran da suka kafirce musu. Allah ya ba mu waɗannan labarai ba don komai ba saboda a yi la'akari, a yi lura da waɗannan. Shi ne ibra ɗin da Ubangiji yake cewa al'itibar, shi ne mutum ya tsaya ya kwatanta abin da yanzu yake ciki da yanayin da yake ciki kuma da yanayin waɗancan da suka gabata. Idan ya zanto ya ɗauki hanya irin ta annabawa waɗanda Allah ya tsira su da mutanensu, shi kenan shi ma ya tsira. In kuma ya kama hanyar waɗanda suka ƙaryata annabawa, suka yi musu bore ko suka ƙin jin maganarsu, to ya shirya wa abin da ya same su shi ma zai same shi. Shi ne malam ya yi tarifin al'itibar. Menene lura ko aiki da lura? An yuqrana shay'u bi mithlihi, a haɗa abu da ɗan uwansa da irinsa, a kwatanta abu da irinsa. Fa yu'lama anna hukmahu mithlu hukmihi, daga nan a gane cewa hukuncin wannan abu daidai yake da irinsa, irin hukuncin da ya samu na farko shi zai samu na biyu. Kama qala Ibn Abbas, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa hal la'tabartumul asabi'a bil asnan. Wani asar ne da yake cikin Muwadda lokacin da ake magana akan diyar 'yan yatsu, idan wani ya cire ma wani ɗan yatsansa da gangan kuma aka sasanta aka janye batun kisasi, to sai diya. To nawa zai bayar akan kowane ɗan yatsa? In ya cire ɗan yatsa ɗaya nawa zai bayar a matsayin diya? To aka zo ana tattaunawa akan wannan. Shine har aka je ga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa laulam tu'tabar zalika illa bil asabi, ya ce akluha sawa. Asar ɗin yana nan cikin Muwadda na Imamu Malik da isnadi sahihi. Imamu Shafi'i ya ruwaito shi a cikin Kitabul Um, haka nan Abdurrazzaq ya kawo shi a cikin Kitabul Al-Musannaf, haka nan Al-Baihaqi a cikin As-Sunan Al-Kubra. Ibnu Abbas ya ce to dan me ba za su yi la'akari da haƙora ba? Ya ce ai da za su yi wato la'akari da haƙora, diyar su ɗaya ce. Idan mutum ya cire wa mutum haƙori, to zai biya, zai ba da raƙumi 10 kan kowane haƙori. To haka nan shi ma ɗan yatsa. To a nan ashahid abin da Ibnu Taymiyyah yake so jawo hankali a kansa shine kalmar i'tabartum. Kalmar i'tibar ce, shine kwatanta wani abu da wani abu. Ce ba za ku kwatanta ‘yan yatsunsa da haƙoransa ba, ku ga ai diyarsu ɗaya, ‘yan haƙora duka diyarsu ɗaya, kowane aka cire to za a ba da abin nan. To shi ma haka ɗan yatsa, kowane ɗan yatsa aka cire mutum to diyarsa raƙumi 10 ce. To haka nan fa'iza ƙala, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ce fa'tabiru ya ulil absar, Ya ku waɗanda suke masu basira, ku yi aiki da lura. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin Banu Nadir, Yahudawan Banu Nadir, bayan sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam butulci, bayan alkawarin da suka kulla da shi akan zaman lafiya da girmama juna, amma suka shirya yadda za su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madina bayan ya je yankin da suke. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kulle-kullen da suke shirya masa na kisansa. Allah ya ba shi dama cewa to wannan ƙarshen zaman su a cikin Madina, cikin ƙwaryar garin Madina ya zo, domin zama ne da aka kulla shi ko aka yi yarjejeniya akan za a zauna da mutunta juna da girmama juna, amma gashi suna shirye-shiryen kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Hashr: wallazi akhraja alladhina kafaru min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Ubangiji subhanahu wata'ala ce shine wanda ya fitar da waɗanda suka kafirta daga cikin ahlul kitabi, su ne Yahudawan Banu Nadir, li awwalil hashri, a fitar su ta farko. Ma zanantum an yakhruju, ku musulmi ba ku yi zaton cewa za su fita ba, ba ku yi zaton cewa akwai ranar da za su fita su bar Madina ba. Wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, su kuma suna tsammanin cewa dogayen ganuwoyinsu za su kare su daga Allah subhanahu wata'ala. Suna ga unguwanninsu sun yi manya-manyan ganuwoyi sun kewaye, saboda haka babu abin da zai iya samun su ko da kuwa azabar Allah ce. Fa'atahum Allahu min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Faqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum bi aydihim, suna rusa gidaddajinsu da hannayensu, wa aidil mu'minina, da hannayen mu'minai. Shine Allah ce fa'tabiru ya ulil absar, to sai ku yi lura, sai ku yi ɗau izina daga wannan ya ku masu hankali. Wato kakkai zaton cewa wato ƙarfinka ko kafuwarka ko wani abu da ka mallaka na isa ko na dukiya ko na jama'a, in ka saba wa Allah, Allah subhanahu wata'ala ba zai iya maganinka ba. Kakkai zaton haka, kakka ce ka yi wa Allah shiri, ba a shirya wa Allah. Fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu, Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani, ta inda ba sa zato. Kuma Allah ya tashi jefa tsoro a zukatansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ya je musu su fita, amma da abin da kawai kowanne raƙuminsa da zai hau zai ɗauka, kayan iya kayan raƙumin da zai hau, kar su ce za su ɗau wasu kaya niki-niki. To wai gudun kar su bar wani abu musulmi su amfana da shi, shine suka riƙa sa hannu suna rurrusawa da hannayensu. Shine yukhribuna biyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Wune suka taya su a kurusa abin da kuka gina din a rusa. San kwanan nan da Amerika za ta fita daga Afghanistan, ta tara makamai tsawon shekaru, shekara wajen 30, ta jibge makamai manya-manya masu tsada kuma masu hatsari. To ƙarshe su da kansu suka riƙa bombin ɗin makaman, tunda ba su ɗauku ba wasu makaman, ɗaukar su kuma a mayar da su kuɗin da za a kashe ba kaɗan ba. Saboda suka riƙa bombin ɗin makaman da kansu. Shi yukhribuna biyutahum bi aydihim. To shine Allah subhanahu wataala ce fa'tabiru ya ulul absar. Haka sai ku yi izina, ku sani cewa wannan hukunci ba wai ya taƙaita ne ga Banu Nadir kaɗai ba, an yi shi an gama, a'a, hukunci ne da zai iya hawa kan duk wani wanda zai yi irin abin da suka yi. Duk wanda zai ci amanar Allah da manzansa, to ƙarshe haka ƙarshensa zai kasance, zai gama rayuwarsa ya ƙare ta a wulaƙance, a tozarce. Shi ne yake cewa wa qala laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce haƙiƙa A cikin bayar da labarin su annabawa kenan, ibratun, akwai abin lura, li ulil albabi, ga masu hankali. Afada anna man amila mithla a'malihim juziya mithla jazaihim. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa wanda duk yayi aiki irin aikin su, to za a yi masa sakamako irin sakamakon su. Liyahzara an ya'mala mithla a'malil kuffar, dan ya guji aikata irin ayyukan kafirai. Waliyarghaba fi an ya'mala mithla a'malil mu'minina atba'il anbiya, kuma domin yayi kwaɗayin aikata irin ayyukan mu'minai mabiya annabawa. Abinda mabiya annabawa suka yi suka samu kuɓuta daga wajen Allah, da suka samu kuɓuta a gurin Allah, shi ma yayi haka dan ya samu kuɓuta. To wannan ita ce shine ta'arifin as-sunnah al-ilahiyya fil bashar da Ibn Taymiyyah yake yi. Ibn Abdussalam, Al-Izz Ibn Abdussalam, ya irin wannan ta'arifin gabanin Ibn Taymiyyah, ce shi sunnatullahi tariqatuhu as-salifa fi nasri rusulihi wa awliyaihi ala a'da'ihi. Sunnar Allah ita ce hanyarsa da ta riga ta gabata wajen taimakawa manzanninsa da masoyansa da ba su nasara akan maƙiyansu. Wanda ita ce sunnar Allah. Idan muka yi la'akari da duka nau'o'in sunnonin nan guda biyu, sunnatul ilahiyya alkauniyya da sunnatul ilahiyya al-ijtima'iyya ko al-muta'alliqatu bil bashar, wadda take da alaƙa da halittu da Allah subhanahu wata'ala yayi ciki har da halittar ɗan adam, da wacce take da alaƙa da sunnarsa a cikin rayuwar ɗan adam, rayuwar al'ummomi, to za mu ga akwai inda suke yin ittifaki, akwai inda suka haɗu. Abu na farko shine almasdar. Dukkaninsu sun haɗu akan cewa daga guri guda suke, mai tsara su ɗaya ne, shine Allah. Shi ne yake tsara sunnar Allah alkauniya, shi yake tsara sunnar Allah a shari'a, duka shi yake yi. Sun yi ittifaki a nan. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. A'ta kulla shay'in khalqahu, shi ya ba mu kowane abu halittarsa. Kaga wani ita ce sunnar kauniya din. Thumma hada, sannan shi ya shiryar da wannan halittar tashi, ya nuna masa ga abu mai kyau ga mara kyau. Wa hadainahu najdai, wanda ita ce sunna shar'iyya din. To kaga duka daga Ubangiji ne. Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Khalaqa fasawwa, wanda ita ce sunna kauniya din. Shi ya halitta kuma ya daidaita halitta na yadda yake santa. Ba ka da yadda za ka yi ka canza masa yadda yake son halittarsa. Haka yadda ka ganta haka yake son kayansa. Sannan shi ya kaddara komai kuma ya shiryar, ma'ana shi ya ba wa kowa shiriya. Ma'anar shiriya a nan shine alhidayah al'amma, ya nuna wa kowa ga abu mai kyau ga mara kyau. Hatta dabbobi da Allah yake halitta da dukkan wani abu da yake Allah ya halitta, yakan kinsa musu wannan shiryar. Za su san abin da yake mai musu amfani da abin da yake mai cutarwa a gare su. Ko dabba Allah ya kinsa mata wannan shiryar. To wannan ita ce sunna al-ilahiyya al-ijtima'iyya ko kuma al-muta'alliqatu bil bashar. Sannan dukansu su biyu suna nuna mazahir qudratillah, da sunnar Allah al-kauniyya da sunnar Allah ash-shar'iyya, duk suna nuna wato alamomin ƙudurar Ubangiji, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya isa. Suna nuna mazahir na ilimin Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah subhanahu wata'ala iliminsa ya kewaye komai, babu abin da ilimin Allah bai ta'allaka da shi ba. Sannan suna nuna mazahir na hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala da sauran sifofinsa da sunayensa. Sannan dukansu da sunnar kauniya da sunnar shar'iyya ɗin dukansu Ubangiji ya samar da su ne saboda maslahar ɗan adam, saboda maslahar ɗan adam da kuma tafiyar da tsarin rayuwarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya komai cikin tsari kuma ya nuna maka yadda za ka amfana da abin, maslahar ka ce. Abin da ya halitta a sama da ƙasa da bishiyoyi da komai da Allah ya halitta da sirrukan da ya kinsa a cikin halittunsa, ya nuna wa ɗan adam duk maslaharsa ce. A bisa samun maslaharsa ce yake bincike ya gaggano abubuwan da su amfani shi a cikin abin da yake sunna ce ta Ubangiji ta halitta. Haka nan a cikin sunnar da take shari'iyya ce, ta shari'a ce da take da alaƙa da rayuwar ɗan adam, Ubangiji ya sanar da shi cewa abu kaza mai kyau ne, Ka zama mumini da imani da Allah da kaɗaitakarsa, ka bauta masa shi kaɗai, ka yarda da abin da Allah ya aiko annabawa da shi da littattafansa, ka yarda ka bi dokokinsa, ka yi abu mai kyau, ka bar mara kyau, ka yi gaskiya, ka yi adalci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka guje wa zalunci da rashin gaskiya da cin amana da sauransu. Duk wannan abubuwan Ubangiji ya tsara wa ɗan adam ne don me? Don maslaharsa. Saboda da sunnar kauniya da sunna shar'iyya dukansu Allah ya samar da su ne saboda maslahar ɗan adam. Kama inda suka sha bamban, ita sunna kauniya sunna ce wadiha, wadiha, a fili take, a ƙarara take, wato ƙa'idar ta ƙa'ida ce da kowa yana riskarta, kowa yana iya riskarta. Ita ba wani abu ne da take buƙatar sai ita maka bayani ba, ana ta jan hankalinka da ce ka wannan wuta ce. Sunnar Allah a game da halittar wutar nan da ya yi, duk wanda ya taɓa ta za ta ƙona shi. Wannan tana buƙatar sai an maka bayani cewa wuta tana ƙona mutane? Ka sa hannunka ka ji. Wannan sunna ce wadiha, cewa wadiha, in ka ɗora ruwa akan wuta, ruwa akan wuta, ka ɗora shi akan wuta, akwai digirin da zai kai na zafi ya tafasa. Wani abu ne wanda yake wadih, baya buƙatar a yi ta maka wani lacca a kansa, ko a aiko annaba, ko a saukar da littafai, duk baya buƙatar wannan. Kowa da kowa ya san wannan. Haka nan in ka sa shi a cikin freezer, akwai digiri ɗin da zai kai na sanyi ya zama ƙanƙara. Wannan nata'ij ɗinsu nata'ij ne wanda suke ma'aluma. Wannan ita sunnar kauniya haka take, haka take, ba ta canzawa, kuma ba ta buƙatar wani dogon bayani, illa iyaka kawai a nuna maka yadda abin yake, shikenan zaka fahimta. Shi yasa ilimin muka duk suke ba da natija iri ɗaya. In kai aka yi bincike akan ilimin sararin samaniya, ilimin taurari, ilimin abin da ya shafi kusufin rana da wata da sauransu, duk waɗannan nata'ij ɗinsu ma'luma, an riga an san su. Saboda haka duk wanda ya san asbabi kusufin shams zai yi bayani cewa ga dalilin da yake sa a samu kusufin shams. Da musulmi da wanda ba musulmi kowa zai iya bayani kuma a ga abin ya faru. Haka nan kusuful qamar, shi ma asbabin sa ma'luma. To ita sunna kauniya haka take, sunna ce wadda take abubuwan ta a fili take, sakamakon su a fili yake. Sannan kuma sunnar kauniya tana tafiya ne bi tariqatil qahri wat tanjiz, wato abinta zai faru na natijar result din zai faru ko da kaso ko ba kaso, ba buƙatar amincewarka ko yardarka ko imaninka ko wani abu. In ka ɗora ruwa akan wuta, ba buƙatar yardarka kafin ya tafasa, dole zai tafasa lokacin tafasan yi. In ka sa shi a freezer zai yi kankara lokacin kankaran sai, ba buƙatar ka yi imani ko baka yi imani ba, yana buƙatar wannan da lokacin yayi zai faru. To wannan sunnar kauniya ita haka take, tana tafiya ne bi tariqatul qahr, kuma ba ta buƙatar wai amincewarka. Amma ita sunan ijtima'iyya sunna ce marina, tana da khasiyatul imhal. Ubangiji yana iya jinkirta maka, a ce kakka saba wa Allah, Allah zai fushi da kai, in ya fushi da kai zai maka azaba. To sai mutum ya saba wa Allah, ya saba wa Allah, sai Allah ya ƙyale shi, ya yi ta sabansa, ya ɗau lokaci yana yi. Kaga ba nan take yana yin saban Allah ba kuma ubangiji ya masa abin. Akwai imhal, ba kamar sunnar kauniya ba. Sunna kauniya wannan wutar tana kuna, da zarar ka sa hannunka za ta ƙona ka, ba za a ce a kuɗan ɗaga masa ƙafa tukunna a ɗan gwada shi, a kana sa za ta ƙone. Amma ita sunna al-ilahiyya shar'iyya, ita wannan tana da khasiyatul imla, wa umli lahum inna kaydi matin famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Saboda ita tana da wannan khasiyya ta ɗaga wa mutum ƙafa, yayi ta yin abubuwa. Gashi dai ubangiji ya ce duk wanda ya kaza Allah zai iya masa kaza. To sai kaga mutum yana ta yi, ya ce to ni gashi har yanzu ba har yanzu ni abin bai same ni ba. To tana da wannan, sai dai kawai wato ta lalace ubangiji yake wa mutum, amma dai fil nihaya za ta kasance. Hikima a nan, ita sunnar ilahiyya wacce ke da alaƙa da shari'a, umarni, hani, ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya khasiyya ta ba kamar Khasiyya ce irin ta sunna kauniya ba, da zarar abin ya faru natijar ta zo, result ɗin ya faru. A'a, ita akwai tazara. Wannan kuma saboda salihin ka ne kai ɗan adam. In sabo kake yi, Ubangiji ya maka talala dan wataƙila ko hankalinka zai dawo kanka ka tuba. Saboda kaga shi kansa wannan talalar da ɗagawa mutum kafa, Allah yana yi ne saboda maslahar shi ɗan adam. Duk da dai wani lokaci in ɗan adam ya kai wato ganiyarsa wajen tsaurin ido da rashin kunya, zai ringa burga da wannan cewa to gashi kun yi ta faɗa ɗin, gashi ni har yanzu ba abin da ya sa garau nake ji na ba, ya ji garau. Sunnar kauniya, sunnar kauniya ta halitta, wannan kowane abu da natijarsa, kowane abu yana tafiya da natijarsa. Abinda za ka sa a cikin firij, abinda zai sa shi ya sanyi, amil ne mai cin gashin kansa. In ka sa shi akan wuta, abinda zai sa shi ya zafi, shi ma amil ne mai cin gashin kansa. Ba tare suke aiki ba. Amma sunanullahi al-ijtima'iyya tare suke aiki. Ta'mal bi tariqa mutashabika, a haɗe suke. Shi yasa sai ka ga wani yayi ya ja ma wasu. Yanzu irin bala'in da mutane suke rayuwa a cikinsa yanzu, da fitintunu da wahalhalu da masibu, ai wasu ne suka ja ma wasu. Taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To haka ita sunnar Ubangiji take shar'iyya, ita kowanne ɗaya yana iya tasiri akan sauran. Ta'malu bi tariqa mutashabika, a haɗe suke, a haɗe suke. Shi yasa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mumini da mumini, kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Kamar ce jikin mumini kamar gangar jiki ɗaya ce. Yayin da gaba ɗaya ta kamu da rashin lafiya, jiki gaba ɗaya sai ya ansa da zazzaɓi da rashin bacci. Kaga gaba ɗaya ce take ciwo, amma ko ina ɗan yatsan mutum yana ciwo, kansa ya kama ciwo, kansa yana ciwo, duk gangar jikinsa kama ciwo haka. To ita sunnar Ubangiji al-shar'iyya haka take bi tariqa mutashabika. Saboda ka Ubangiji subhanahu wata'ala ce walau anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kaga ya ce ahlal qura, bai ce mutum ɗaya ba, ahlal qura. Saboda ka in gari ana son ga arziki a gari, to shikenan sai zanto mutanen garin suna ƙoƙarin bayan imani kuma suna ƙoƙarin bin dokar Allah, shine wattaqu. To in suka yi haka sai Allah ya buɗa musu albarkatai ta sama da ƙasa. Wannan ba yana nuna cewa ba za a samu masu saɓan Allah ba, amma dai abin da yake shi zahiri, abin da ya bayyana shine wannan takawa ɗin da imani. Haka nan in aka samu wasu bara gurbi sun zo sun yi ƙarfi, ya zanto su ake ga wato gudun ruwansu, saura masu imani da takawa zama ba su da wani katabus, in abin ya zo kuma dillin caɓewa zai. Allah subhanahu wata'ala yana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha, kalura mutra fiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawl, bai ce alaihim ba, fahaqqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Kaga Allah ce idza aradna an nuhlika qaryatan, in muka so mu halaka wata alƙarya, ma'ana wata al'umma, amarna mutra fiha, sai mu sa 'yan tamore a cikinta, fa fasaqu fiha, sai su yi ta fasikanci. Kaga bai ce sai duka garin ba, wasu wani gungun malalata ne a garin da za su yi ta shaƙiyanci, su yi ta fasikanci. Fa haqqa alaiha alqawlu, sai zancenmu, maganar mu ta azaba sai ta tabbata akan wannan alƙarya. Fadammarnaha, bai ce fadammarnahum ba, fadammarnaha tadmira. Saboda ita sunnar Ubangiji alkauniya ba a la'akari da mutum ɗaya, biyu, uku, ana la'akari da zahira ne, abinda ya zama shine abinda bature ke cewa atmosphere, abinda shine yake a zahiri kowa yake gani. Shi yasa ake cewa ai ƙoƙari ai umarni da kyakkyawan aiki, a hana mummuna, ya zama shine a zahiri.
Wannan ba shi yake nuna ba za a samu lalatattu ba, ba za a samu marasa kirki ba, za a samu miyagu ba, za a iya samun su, amma kuma za a zauna da Allah lafiya. Amma in ya zanto waɗancan su ne ke cin karansu ba babbaka, su masu umarni da kyakkyawan aiki an danne su, muryarsu ma ba ta fita sosai, sai da kyar ake jiyo su can da can, in an ga dama ma inda aka jiyo su aje a murƙushe su. To kaga wannan al'umma in Allah ya tashi gaba ɗaya, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, gaba ɗaya sai Allah ya fadan barna ha tadmira. Sunnal ilahiyya al-ijtima'iyya thabita, wannan sunnar da muke magana akan ta, wadda Ibn Taymiyyah zai ke mana magana akan ta, a bace a tabbaci, la tatakhallaf, ba a janye ta, ba a rasa ta. In dai za a yi sababin to za a ga sakamakon, ko da kuwa akwai murura ko za a samu tazara, amma fin nihaya sai sakamakon ya kasance. Saɓanin sunnar Allah kauniya, Allah na iya canza ta. Sunnar Allah kauniya wadda muka yi magana, Allah iya kawo wani iya canji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai sanda rana za ta hudo daga mafaɗarta, kaga ashe za ta iya canzawa, za ta iya canzawa, za a iya zuwa ba a ga hadari ba, ba a ga alamar ruwa ba, kawai ruwa ya sauka sama, ga kawai a ce kaga ba hadari ba komai, kaga ruwa. Da Allah na iya wannan. Amma sunnar Allah ash-shar'iyya ita ce kuma wannan da yanzu muke ake ta gwagwagwa akan ta. Ita sunnar Allah kauniya wannan kamar yadda muka ce wadiha ce, akan ta Ubangiji sallallahu ba zai aiko annabawa ba, ko ya saukar da littafai, ko ya ta maganar azaba da narko, saboda wani abu ne wanda yake karara. Amma ita sunnar Allah ash-shar'iyya al-ijtima'iyya ita tana buƙatar a yi wa mutane bayani, a aiko annabawa, a ba su littattafai su zo su karantar, bayan sun tafi magadan su ci gaba da karantarwa, ita nuna wa mutane kaza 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 yana haifar da sakamako iri kaza, kaza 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 kuma yana haifar da sakamako iri kaza. To wannan shi yana buƙatar karantarwa. To amma kuma sakamakon baya canzawa, sabita ce, in dai kun yi to za ku. Ita ce wannan da Ibn Taymiyyah yake magana, ita ce la tatabaddal wa la tatahawwal, ba ta canzawa kwata-kwata, ba ta rikida, yadda take haka take. To shine anan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da kawo ayoyi waɗanda suke kunshe da bayanin wannan sunna. Daga ciki yace qala Allah ta'ala qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Haƙiƙa sunnoni wato na Allah sun gabata. Qad khalat min qablikum sunanun, sunnoni sun gabata a gabaninku, sun riga sun shuɗe gabaninku. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku duba ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Kaga wannan Ubangiji yana ishara ne zuwa ga sunnarsa a cikin al'ummomin da suka gabata, waɗanda Allah ya aiko musu da annabawa da manzanni, suka yi musu da'awa, suka yi musu kira zuwa ga imani. Amma daga ƙarshe wasu kaɗan suka yi imani, mafiya yawa suka kafirce. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya yi musu uquba, ya halakar da su. Shine ake gaya wa waɗannan da suka zo baya, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Qurayshawa da sauran al'ummar Larabawa, cewa ba ku ne farau ba, akwai waɗanda suka gabata. Da haka ku tafi a bayan ƙasa ku ji labarurrukansu, me ya faru da su. Ma'ana wannan ya zama muku izina, kuma ba ku fi ƙarfin Allah ya muku haka ba. To kaga wannan sunna ce ake ishara zuwa gare ta, sunnar Allah subhanahu wataala ash-shar'iyya al-ijtima'iyya. Haka nan Allah ce wa in kadu la yastafizzunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa lan tajida li sunnatina tahwila. Allah ce wa in kadu la yastafizzunaka min al-ardi, kuma saura kiris su tunzura ka daga ƙasar nan wato Makka, li yukhrijuka minha, dan su fitar da kai daga ita, daga cikinta. Wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila, da kuwa haka ta faru to ba za su zauna ba a cikinta a bayanka sai ɗan lokaci kaɗan. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wanda ita ce sunnar waɗanda muka aiko gabaninka daga manzanninmu. Wala tajidu li sunnatina tahwila, Ba za ka samu canji ba ga sunnar mu. Wato anan Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa masa irin yadda kafirai suka sako shi a gaba a lokacin suna cutar da shi da shi da mabiyansa muminai marasa gata, marasa galihu, suna azabtar da su ba don komai ba saboda su gallaza musu sai sun fita sun bar musu garin Makka, saboda sun zo da wani addinin da su ba su yarda da shi ba. Allah ce wa in kadu la yastafizunaka min al-ard, sun kusa saura kiris su tunzura ka daga wannan ƙasar taka, wato Makka, li yukhrijuka minha, dan su fitar da kai, su fitar da kai da ƙarfi, su fitar da kai ta hanyar gallazawa, ta hanyar muzantawa, ta hanyar cutarwa da cuskunawa. Allah ce wa idan da kuwa sun samu nasarar yin haka, la yalbathuna khilafaka illa qalila, su ma ba za su zauna ba bayanka a cikin Maka illa qalilan, sai ɗan lokaci ƙanƙani. Wato da sun yi nasara sun kore ka ba tare da wato umarnin Ubangiji gare ka ka fita ba, a'a, su suka sa ka a gaba har sai da suka kore ka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suka yi ta kulle kulle, suka yi ta makirci ta yadda za su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam su kulle shi, su tsare shi, shine liyuthbituka aw yaqtuluka, kuma su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka. Suka yi ta kulle kullen makirci irin wannan, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla nasu makircin, Allah yana kulla tanadin mayar musu da nasu makircin, wallahu khairul makirin. To kaga anan Allah subhanahu wataala yake cewa da sun yi nasara to da su ma ba za su kwana a garin ba, su ma Allah subhanahu wataala zai saukar musu da azabarsa. Shine wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba za su zauna ba bayan ka sai dan lokaci kankani, Allah zai maganin su. To wasu daga cikin malamai suke cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama din su suka fitar da shi, ko da kuwa da umarnin Allah ya fita, amma umarnin Allah ya biyo bayan cuskunawa da suka yi masa ne, sun ta cuskuna masa ne, wannan a cuskunawa ta sa har Allah ya bashi umarnin cewa to ya fita. Kamar yana cewa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Kaga Allah ce allati akhrajatka, alƙaryar da ta fitar da kai, Allah jingina cewa su suka fitar da shi. To kuma gashi Allah ce wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila. To shine wasu malamai suke ce na'am, su suka fitar da shi duk da cewa da umarnin Allah ya fita, amma umarnin Allah subhanahu wata'ala ya biyo bayan gallazawarsu ne, naka kamar su suka fitar da shi. Shi yasa a can Allah subhanahu wata'ala ya jingina musu cewa su suka fitar da shi saboda gallazawarsu ce ta haifar da haka. To da Allah ce wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila, shin sun zauna din? Shine suka ce eh, ai ba su daɗe ba, bayan fitar da shi shekara ɗaya, shekara ta biyu yaƙin Badar ya faru. Duk waɗannan manya-manyan da suka jagoranci abin haka gaba ɗaya duk suka kwanta hagu a filin Badar, duk aka kashe su, ba wanda suka yi saura sai raunana, su kuma Ubangiji ya ba su don su shiga musulunci, kuma haka aka yi, duk suka zo suka musulunta. Ibn Ashur a cikin Tahrir wa Tanwir yake cewa laqad kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalika muhajiran, Annabi ya fita daga Makka yana mai hijira bayan haka, wa kanu sababa fi khuruji, kuma su kafiran Makka su suka yi dalilin fitar tashi. Faka'annahum akhrajuhu, to kaga kamar su suka fidda shi. Falam yalbath alladhina tasabbabu fi ikhrajihi wa alabbaw alayhi qaumahum ba'dahu illa qalilan. Don haka waɗanda suka yi sanadiyar fitarsa suka riƙa tunzura mutanensu a kansa don su cuskuna masa, su ma ba su daɗe ba bayan wannan fita tashi sai ɗan lokaci kaɗan. Sun kharaju ila waqa'ati Badr, a nan suka fita yaƙin Badar, falaqaw hatfahum hunalik falam yarji'u.
A can kuma suka gamu da ajalinsu, babu wanda ya dawo da ransa. Wa haqqa alaihimul wa'id, narkon da Ubangiji ya yi musu alkawari ya tabbata a kansu. Wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Shekara ɗaya ta biyu daga sai ga su Abu Jahal da su Ubay ibn Khalaf da sauran manya-manyan kafirai, sai ga su sun mutu. Wa abqa Allahu ammatahum wa dahma'ahum, Allah ya ƙyale gama gari da masu rauni, li da'fi kaidihim, saboda su kaidin su bai da ƙarfi. Fa arada Allahu an yadkhulu fil islam ba'da dhalik, bayan haka Allah subhanahu wataala ya nufi shiga musulunci. To wannan aya, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Sheikh Nasir Sa'di, Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, a tafsirin sa Tafsirul Karim Rahman yake cewa wannan ayar a cikinta akwai darasi da yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala in ya nufi halakar da wata al'umma, tada'afa jurmuha, to laifinta sai ta riƙa ɓaɓɓago manya-manyan laifuka, ba ƙanana-ƙanana ba. Sai kaga ana ta manya-manyan laifuka a cikin al'ummar. Wa'azuma wa kabura, laifin al'umma ya dinga girmama, yana ƙasaita. Fa yahiqqu alqawlu alaiha, fa yahiqqu alaiha alqawlu min Allah, daga nan maganar Allah tabbata akan su. Fa yuqi'u biha al-iqab kama hiya sunnatuhu fil umam, kamar yadda haka sunnar Allah take a cikin al'ummu da suka gabata. Allazina idza akhraju rasulahum, yayin da suka fitar da manzansu, shine a nan Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina walan tajida li sunnatina tahwila. To haka sunnar Allah ta gabata ga waɗanda Allah ya aiko daga cikin manzanninsa. Bambanci tsakanin waɗancan al'ummu da wannan al'umma, ita wannan al'umma Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawari cewa ba zai tumɓuke su ba gaba ɗaya, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Saɓanin al'ummun da suka gabata, in suka yi wa Allah laifi irin wannan, har suka yi fito na fito da annabawansu, har ma suka kore su, in Allah subhanahu wataala ya tashi gaba ɗaya ke tumɓuke al'ummar ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. La tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, gaba ɗaya Allah yake tumɓuke su. Amma ita wannan al'ummar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi alfarma gurin Ubangiji cewa kada a yi musu irin wannan halakawar ta bai ɗaya. Allah ce ya ansa. To sai zanto sai dai wani ɓangare Ubangiji ya saukar musu wata musifa, aw yalbisa ba'dakum ba'sa ba'd, aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah ya gauraya ku ta faɗa a tsakaninku, ya ɗanɗana wa sashen ku kuɗar sashi. Irin abin da yanzu ake gani shine abin da Allah ya alkawari, in an ƙi bin Allah to yana da iko ya ɗanɗana wa sashen ku kuɗar sashi, ku yi ta wahalar da junanku, ta kashe-kashe a junanku. Wa qala Allah ta'ala, haka nan Ubangiji ya ce la illam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. La illam yantahi al munafiquna, idan munafikai, wato munafikai, lalle munafikai, wallazina fi qulubihim marad, da waɗanda suke da raunin imani a zukatansu, wal murjifuna fil madinati, da masu yaɗa ƙarerai a cikin Madina, lalle idan ba su bari ba, la illam yantahi, lalle idan ba su bari ba, lanughriyannaka bihim, tabbas haƙiƙa za mu cuna ka akan su dan kai musu hukunci. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su zauna da kai a cikinta ba sai ɗan takaitaccen lokaci. Mal'unina, su la'anannu ne. Aina ma thuqifu ukhidhu, duk inda aka gansu a kama su. Wa quttilu taqtila, ayi musu mummunan kisa. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, wannan sunnar Allah ce game da waɗanda suka gabata a da can. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba kuma za ka samu wani canji a sunnar Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yana ba da labarin munafukai bayan ya gargaɗe su azabar lahira Da irin abin da ya tanada musu na azabar wuta in ba su daina cutar da Annabi da muminai ba, ba su daina cutar da addinin Allah ba. To shine Ubangiji a wannan ayar kuma sai yake nuna masu fushinsu, ke gaya musu shar'anta wata uquba da za ta iya samun su a nan duniya in ba su yi imani da lahira ba. Na ana gaya musu lahira, su ba su yadda ma akwai lahirar ba, don haka abin da ake gaya musu baya shiga kunnensu. To sai Allah subhanahu wata'ala ce to akwai wata uquba da takan iya ta same su a nan duniya, tunda ba za su ji tsoron ta lahirar ba, to akwai ta duniya. Ce la illam yantahi almunafiquna, lalle munafikai waɗanda suke bayyana imani a zahiri amma a zuciyarsu kuma sun ɓoye baƙin kafirci, su ne waɗanda ake kira zindiƙai. A zahiri suna nuna su musulmi ne, su muminai ne, ana tare da su. Zalaqul ladina amanu qalu amanna, amma kuma a zuciyarsu babu komai sai kafirci. Ba su taɓa yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba cewa gaskiya ne, ba taɓa yarda akwai alƙiyama, akwai alhisabi, akwai abin nan ba. Suna goyon bayan maƙiya Allah da manzansa ne 100%, amma suna nuna wa muminai wata fuska ta cewa suna tare da su. Allah ce to in ba su daina ba, wallazina fi qulubihim marad, da waɗanda suke da cutar sha'awa a zuciyarsu, masu raunin imani, waɗanda ba za su iya daina saɓan Allah ba, cuta ta riga ta shiga zuciyarsu, ko shuka ta tababa ta shakka, suna tababa, su suna ta raba ƙafa, ba su miƙa wuya gaba ɗaya ba, sun yarda cewa addinin Allah shine gaskiya kuma shine tafarkin tsira, ba su nuna wannan ba, kuma ba su fito sun ce su sun kafircewa addinin ba, amma kuma take-takensu yana nuna cewa akwai tababa a zuciyarsu. A kowane lokaci suna iya wa addinin tutsu. Wal murjifuna fil madinati, da waɗanda suke yaɗa ƙarirai a cikin garin Madina, ba don kuma don su wato sage wa muminai gwiwa. Saboda haka in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata runduna don kai samame, sai su yaɗa cewa ai rundunar duk an kakkashe su, ko su ce rundunar nan an karya ta, ko ce ba a yi nasara ba, ko su ce a ga kafirai can sun yi wani mummunan tanadi, sun yi wani mugun tanadi, in suka shigo garinmu gaba ɗaya za su gama da mu. Kullum su ta yaɗa labarai da zai sa wa musulmi tsoro, gwiwar musulmi ta sage. Aikin su kenan, su ne almurjifuna fil madinati, su masu yaɗa ƙarerai a cikin Madina. Allah ce to in ba su bari ba, in ba su daina wannan ta'adar tasu ba, suka tuba, suka janye wa munafici, suka janye wa tababa, suka janye ma wannan ƙarerai da suke yaɗawa, lanughriyannaka bihim, lalle za mu tuna ka akan su. Ubangiji subhanahu wataala ce zai tuna manzansa a kansu, wato ya harzuka shi ta yadda zai ɗauki mummunan mataki a kansu, ya hukunta su akan wannan laifi. Yanzu yana musu haƙuri, yana kawar da kai, to Allah ce zan tunzura shi, zan wato tuna shi akan ku. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sannan daga nan Ubangiji ya masa hukunci, hukuncin da zai sa a kore su daga garin Madinan ma. Haka ba za su ƙara zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cikinta. In kuma har za su zauna, to za su zauna ne a ƙasƙance, mal'unina, suna ababen la'anta. Haka duk inda suka je ana Allah wadare da su, ba za su taɓa samun wani taimako ko wata fuska daga wajen mumini ba. Haka za su rayu a Madina in an bar su sun zauna, amma a cikin ƙasƙanci. Aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila, duk inda aka gansu a kama su kuma a yi musu mummunan kisa. To anan malamai sun yi magana akan fi qulubihim marad. Fi qulubihim marad, suwa ake nufi da fi qulubihim marad? Ana nufin munafikan, ana nufin masu shakka, ana nufin waɗanda suke masu cutar sha'awa, tunda ita ma cutar sha'awa ana kiranta maradul qalb. Fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kaga maradu shahwa. To da yawa daga cikin malamai sun fassara da cewa cutar sha'awa ake nufi, kamar Ikrima da Qatada da Abu Salih da Ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, sun fassara da cewa sha'awa ake nufi. Hakanan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari da Zamakhshari.
Kusan Alwahidi yana cewa ma wannan shine tafsirin duka masu tafsiri. To amma akwai waɗanda suke ganin ana nufin shakka ko tababa. Amma da yawa daga cikin malaman tafsiri abinda suka fassara fi qulubihim marad sune waɗanda suke da cuta ta sha'awa a zuciyarsu. Akwai asar ɗin da Ibn Taymiyyah zai kawo anan wanda zai ƙara nuna mana cewa su waɗannan masu cutar sha'awa ɗin dai wani group ne daga cikin munafukai dai, wani sinfi ne na munafukan, ba wasu bane daban. Sannan Ibn Taymiyyah zai yi mana bayani akan maganar da Allah ya ce wa qutilu ukhidhu wa qutilu taqtila. Shin yana nufin cewa duk inda ga munafiki a kashe shi, a kama shi a kashe shi? Annabi bai yi haka ba, bai riƙa kashe munafikai ba, ya ma ba da uzuri cewa ba zai iya kashe su ba domin kada. To yaya wannan umarni na Allah subhanahu wataala, aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila? Insha Allah a karatu na gaba za mu yi bayani akan wannan gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.